Duk musulmin da baya murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai cika musulmi ba. Duk musulmin da baya jin cewa ranar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rana ne mai daraja, rana ne mai muhimmanci, to bai cika musulmi ba. Duk musulmin da idan ya tuna da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ji cewa wannan rana ne da haske ta zo ma duniya, to bai cika musulmi ba. Duk musulmin da baya alfahari da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya alfahari da haihuwan shi, baya alfahari da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai cika musulmi ba. Babu wata rana mai daraja, babu ranar da duniya ta ga haske mafi girma, ta ga daraja mafi daraja, ta samu albarka mafi cika kamar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan rana duniya ta ga hasken da bata taɓa ganin irin shi ba. Sannan kuma ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, duniya sai ta shiga cikin mummunan yanayi, ta shiga cikin ƙunci, ta shiga cikin duhun da har yau bata fita daga cikin shi ba. Saboda haka ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ne mai muhimmanci, rana ne na farin ciki, rana ne da muke murna cewa wannan ranar Allah maɗaukacin sarki ya kawo albarka ga duniya, wannan rana Allah maɗaukacin sarki ya kawo haske ga duniya, wannan rana Allah maɗaukacin sarki ya kawo.